A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi aqdim dal azim. Assalamu alaikum. A wannan mun zo session na tambayoyi ne da amsoshi kai tsaye. Muna nan a Zoom wanda muka yi sharing a platform ɗinmu na Darut Ta'alim Islamic Basic Orientation Forum, wanda kuma yan uwa suna sharing a nan Facebook. Duk wanda ke yan uwa, duk wanda ke sha'awa yana iya joining ɗinmu ko ta Zoom ɗin ko ta Facebook ɗin, tun daga mu live insha Allah. Bismillah, doctor. Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya na farko shine, assalamu alaikum.
Alaikum.
Ya fidda zakka ko na ran kono ran azumi 27?
Eh, zakkan kono, zakkan fidda kai ana iya fitarwa a kafin sallah. Malamai sun ba da fatawan cewa kwana 2, 3 kafin sallah mutum yana iya fitarwa. Tunda dama abinci ake so a yi da shi ranar sallah. To idan mutum ya fitar ɗin, sai ya zama ya ba da dama masu amfani da zakkan su gyara abincin kafin ranar. Ba a ji fa. Ba a jin ka, dakta.
Yauwa.
Eh, ina ji.
Assalamu alaikum. Kana ji na yanzu?
Eh, ina ji, ina ji.
Hello, kana ji?
Ina ji, ina ji.
Mutum zai yi sallan idi da iyalinsa a gida da coronavirus?
Eh, an ba da dai na ga an tambayi cewa mutum zai iya yin sallar idi a gida a wannan yanayin da ake ciki, ya ce eh, mutum yana iyawa. Ya ce mutum yana iya sallar idi da iyalansa a gida saboda wannan lalura. Shi sallar idi ba kamar juma'a ba ne. In mutum ya samu kansa inda aka hana fita ne zai yi da iyalansa a gida, amma in ana fita ana zuwa na iya je. Aha.
Shek, tambayan shine, to yaya mutum zai yi sallah din? Za a yi sallah ne normal raka'a huɗu ko raka'a biyu ne?
Ai dama raka'a biyu ake yi. Raka'a biyu ake yi. Kabbarori shida raka'an farko, kabbarori biyar raka'a na biyu. Da kabbaran harama kuma da kabbaran. In an da farko an kabbar sallah ba a mata iƙama, ba yin nafila kafin a fara, ba an gama. In an kabbara Allahu akbar sai a zaki kabbar akbar Allahu akbar a jira sai a kabbarori shida. Idan an gama sannan sai a karanta Fatiha, a karanta sura. In an gama sai a yi ruku, a yi sujada. In an dago sai a sake kabbarori guda biyar. In an kammala Fatiha da sura na biyu sai a ƙarasa sujada da sallah. In an gama ne sai a yi huɗuba. Ita ana mata huɗuba bayan sallah ne. To mutum ya zama wataƙila ba malami ba ne, bai iya huɗubar ba, kuma ya ja iyalansa a gida faɗakarwa da Hausa. Misali ya gaya musu wannan rana muhimmancinta a musulunci da alheran ciyarwa na fidda kai da hukunce-hukuncen fidda kai na rana bayan hukunce-hukuncen sallah.
To ka yi maganan fidda kai, misali kamar mutum in baya a gida kuma inda yake bai zai iya fidda ba, zai yi ne fidda masa?
Eh, zai faɗa, zai iya ƙwarai, zai iya waya gida a fidda masa.
Kamar a
Zukan mu da muke nan mutum yana iya waya gida a fidda masa, ko kana wata ƙasa faɗa a gida can a fidda ma.
Assalamu alaikum. Tambaya na uku shine, a kwanaki ina jin na ji wa'azin Qur'aniyun, masu Qur'ani kadai wanda ba su yarda da hadisi ba.
Akan hanayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan rubuta hadisi bayan wafatinsa. Shin gaskiya ne wannan?
Abin da ya faru shine farkon lokacin da Qur'ani ya fara sauka zaman Makka, da aka dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai la taktubu anni shay'an ghayra al-Qur'ani faman kataba anni shay'an ghayra al-Qur'ani falyamhu. Kar ku yadda ku rubuta wani abin da kuka ji a bakina ba Qur'ani ba, wanda ya rubuta na ba bakina ya ji a bakina ba Qur'ani ba ya goge. Ya faɗa saboda a lokacin Qur'anin na sauka sabo sharaf, kar a fara rubuta hadisai a fara surka su da Qur'ani har a kasa rarrabe wanne ne. To daga baya kuma sai ya izini, izinin kuma ya zo cikin hadisi, tunda har sun yadda annabi ya hana, su sun ce ba su yadda da hadisi ba, amma sun ce annabi ya hana rubuta Qur'ani. A ina ya faɗa a Qur'ani kar a rubuta hadisi? Mutumin ne ce bai yadda da hadisi ba, amma yadda da hadisi ɗaya tak, shine hadisin cewa kar a rubuta hadisi. Is it not funny? Ka gane? Bai fa yadda da hadisi ba, amma ya yadda da hadisi ɗaya tak da imani da shine hadisin hana rubuta hadisi. Shi wannan ka yadda da shi. Ma'ana annabi hadisi ɗaya ya faɗa bayan Qur'ani, shine hadisin kar ku rubuta hadisi, shi kaɗai imani da shi. Kaga wannan daga jima inda ba yadda da hadisi ba aka yadda da wannan. To da barin karasa da annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon zama, daga baya sai akwai Abdullahi dan Amru dan As, shi ya saba kullun yana yawo da kayan rubutu.
Tambaya na
In ya zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam bai zuwa hannu haka, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ya rubuta, ko me je rubuta. Sai wani ya same cikin ƴan uwansa musulmai ya ce masa, wane, na ga duk abin da annabi ya faɗa kana rubuta, baka ganin lokaci kaka rubuta abu ko ya faɗa cikin fishi, in ya huce kuma ya dawo kai kuma ka riga ka rubuta. Sai ya ce to mu je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka rubuta duk abin da ka ji a bakin nan nawa, duk abin da ya fito bakin nan nawa gaskiya ne. Ka ji hujjar rubuta na biyu. Sannan a hajjin ban kwana da ya ƙara huɗu ba, akwai wani mutumi sunansa Abu Sha. Abu Sha ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, ni fa ka sa a rubuta mun dan bana haddacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta Abu Sha. To wannan ya zama an yi izini mutlaki cewa a rubuta hadisi. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa hadisi yana cewa kan duniya ta ƙare waɗansu mutane, akwai wani mutum, mutane su bayyana, za ka ga mutum yana ce maka shi bai yadda da komai ba sai Qur'ani, bai yadda da hadisi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa to duk wanda ya ga muku wannan ƙarya yake, abin da na faɗa shi ma daidai yake da Qur'ani wajen hujja na hadisi.
To madalla, mun gode Sheikh. To tambaya na biyar shine, yau da ya yi magana da Turanci amma ya ce a yi bayani da Hausa. Assalamu alaikum Sheikh. Does keeping in being ablution all the time has any benefits other than observing Salat with it? If yes, can you please educate us about it? Explanation in Hausa.
Eh, yana magana cewa wai zama da alwala yana da wani tasiri ko kuma mutum ya canja alwala duk lokacin sallah. Da a farkon musulunci kowace sallah sai an mata alwala. Farko. Haka aka saba har aka kai kusan shekara ta 8 ta hijira. Shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaƙi. A wannan shekaran sai ya zama ya wuni da alwala ɗaya sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i. Sai Umar ya tambaye shi, ya Rasulullahi, ka mana wani abin da baka saba yi ba. Yau da alwala ɗaya kai mana salloli duka. Sai ce amdan fa'altu, gashi kuma da gangan na yi saboda ku koya, ku sani cewa in mutum yana da alwala yana iya duka salloli da ita. To amma ba a ce mutum ya takura kansa ya zama dole yana riƙe da alwala koyaushe ba, a'a. In dai alwalansa ta kare kawai je alwala lokacin sallah in yayi shi ne. Shi musulunci ba son matsawa da takuri. Eh, ga dan uwa na tambaya cewa wai ta Facebook ne yake magana. Eh to I don't know, sai ya zama in za a yi joining, I can tell you, you can join us in the webinar, I mean the Zoom. We have already shared the link on the some of my Facebook friends shared it, I think, on my page. I think they are supposed to be the link on the page. I don't know.
Na'am Sheikh, kuma wannan tambayar misali matsalar mu na arewa, Mun san na da yawa daga ƙwaya da insecurity. To kuma dai duk dai idan mutum ya duba, an fi alaƙanta sa da almajiranci. Duk da dai mun san dai ba duka ba ne ɓata gari ba, tunda akwai mutanen gari da su ne ba sa jin abin da ba sa abin da ya kamata. To kuma idan ki duba, Sheikh, fiction abun nan na almajiranci, tunda an ce Annabi ya hana bara.
To ai wannan hujjan da gani kai ka san gaba da Qur'ani ne yasa suke cewa Annabi ana bara.
To meye malaman
Dan Allah, duk mawaka nan maroƙa Hausa sun taɓa hana su? Kai ka taɓa ganin gwamna sa an kamo su Dan Ƙwairo ko su Shata ya ce kattun banza ba kwa noma, sai dai ku ta roƙon jama'a kuɗi? Ka taɓa ganin sun sa an kamo su ko a kamo su wannan mawaƙa na Hausa? Saboda me su ake wa kirari ba sai gaishe ka dan wani, sai kayi da wani da wani, ba sa sa a kamo waɗannan saboda su ake kambabawa. Amma almajiri laifinsa kenan. Shi ma yanzu da waƙa yake wa gwamna, to na tabbata gwamna bai sa kamo shi a ce bai da sana'a, sai ce ai sana'arsa kenan, waƙa yake wa 'yan siyasa. Ko baka ga masu waƙa ma 'yan siyasa ba? Manoma ne? Kiwo suke yi? Me suke contribute ma society? Za su yi 'yan siyasa waƙa, 'yan siyasa kuma sun ɗebo kuɗaɗe na al'umma sai su ba su. Mun ba mai cewa wannan ƙattin banzan me yasa ba su yi noma ba, sai almajirin da ke neman lomar da zai ci a ce wai annabi wanda yana bara ƙato lafiyayye. Wato masu musu waƙan nan su Annabi ya hana, masu musu roƙon nan, masu musu roƙo suna jin daɗi, wannan Annabi ya hana. Yace su je su yi sana'a, ba almajirai masu cin abinci neman tuwon da su ci ba, ba mai neman tuwon da zai ci ba. Duk masifa, duk bala sai ga an takara shi da almajiranci. Ko me a ce almajiranci, a ce almajirai da suke. Yanzu Allah, shan kwayan da ake a makarantar boko, kai ka taɓa ganin ta a makarantar allo? Tsakani da Allah, su waye yan ƙwaya ne da yan boko da yan makarantar allo har da ake ci a amma duk fashi da makami, duk menene almajiri. To ƙasashen kudu da suka fi mu yan fashi da makami sun fi mu karatun allo kenan shi. So ni wani masifa ne ya samu yan boko. Bature ne malamin sun suna yara. Shi kalma almajiri, kafin bature ya zo, ba kalmar da ta kai ta daraja a ƙasar Hausa. Ko sarki bai kai almajiri daraja ba, saboda kalma almajiri alƙur'ani kalma annabta kawai ta fita. Ka san sahabbai an raba su kashi biyu, akwai almuhajirai, akwai lansaru. To muhajirun ɗin nan, duk yadda balansare aiki mai kyau ba zai kai almuhajiri ba. Komin kyan balansare da sadaukarwarsa bai kai muhajiri daraja ba. Qur'ani kullum za faɗi muhajirai sai ya ce lansaru. Laqad taballahu nabi wal muhajirina, sai ya ce wal lansaru. Sahabbai muhajirai da lansaru. To muhajiran nan shine kalmar almajiri ta farko fa. Ma'ana su suka zo da Qur'ani Madina, suke koyawa sababbin musulunta, su ko suna ba su tuwo, suna ba su abinci, suna ba su makwanci. Kaji farkon alakar almajiranci kenan. Wayannan tun suna Maka Qur'ani yake sauka, sun fi su haddacewa. Kan Annabi ya zo Madina, Alqur'ani kusan kashi biyu a kashi uku ya sauka a Makka. Wayannan mahaddata ne. So da suka zo sai wannan kuma suna da gidaje, suna da abinci, suna da gonaki. Wannan kuma sun bar gidansu, sun bar abincin, sun bar arziki, sun bar jarin, sun gudo daga su sai imani, sai Qur'anin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka iso Madina sai haɗa su yan uwantaka. Dukkan muhajiri sai ya masa dan uwa balansari. Wani wani ne dan uwanka, daga yau daidai kuke, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka je duk dukiyanka ku raba daidai da shi, da gidajenka da komai da komai. Kai ma wannan dan uwanka, kowa ya kama dan uwansa ya rungume. To sai kowanne ya je ya nuna wa dan uwansa ya ce, wane, ga gidaje na, ka zaɓi gidan da ya fi kyau a cikin gidaje na, na kasa kashi biyu, ka zaɓi ɓangaren da ya fi ma kyau ka ɗauka. Ga gona ta, gonaki na na kasa biyu, ka zaɓi wanda ya fi ma ka bar mun raguwan. Sai da ta kai ga ya ce, ga mata na, ka duba macen da ta fi ma kyau in saki ta idda ka aura. Kai ka taɓa ganin yan wata irin wannan a tarihin ɗan adam? Alan Guro ya ce maka ga mata na da idda ka aura. Ka san mata kuma kai ma zaɓowa kai fa, kafin ka aura sai da ka zaɓa, kuma sannan ka ba wani ya zaɓa. Sai da ta kai sun yi haka. Hadisi nan cikin Sahih Bukhari na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce dan uwana ya gwada mace ga matan shiga, nace masa duk ni na yafe, bana sha'awa, na gode, ba na raina ba ne, amma ni da wani dan kasuwa ne a Makka, nuna mun kasuwa. Kan ka ce me ya je kasuwanci ya tara kuɗi har ya zo ya To a taƙaice wannan shine farkon almajiranci. Muhajirai su taso daga Makka su biyo Annabi sallallahu alaihi Madina, ba su da gida, ba su da komai sai Qur'ani. Yadda mu ma almajirai masu karatun Qur'ani ba mu da gida, ba mu da kowa, ba mu da komai, ba mu da dukiya sai Qur'ani. To hakan gari ko ba su da Qur'ani, sai su koya 'ya'yan gari Qur'ani, ana ɗiba abinci ana kai musu. Yaran kuma su shiga gari, duk inda suka yi baran nan fa gidansu ne, gidan musulmi 'yan uwansu ne, ba gidan gwamna ba ne, ba gidan dan majalisa ba ne. Ban ga meye matsalan 'yan boko da almajiran da ba sa musu bara ba. Ba mun zaɓe su fa gwamnoni ba ne don su yaƙi almajirai, su yaƙi makarantar Qur'ani. Mun zaɓe su gwamnoni don su kawo mana security ne da zaman lafiya, su yaƙan mana ta'addanci, su yaƙan mana kuma 'yan kidnapping. Amma sun gaza yin wancan, sun zo suna yin wanda ba mu nemi su yi mana ba. Shi wani kuma ba mu nemi su yi ba, ga wanda aka nema su yi shine 'yan kidnapping, su suka dami jama'a ba almajirai ba. A suka ce wai ai almajiran ke zama 'yan kidnapping. A to ku fara da 'yan kidnapping din mana. Kuma wani ɗan kidnapping aka yi da shi ya ce maka da shi almajiri a tsangayawa ne yake. Inda almajiri a zama 'yan kidnapping, ya mu ba mu zama ba, tunda dukkan mahaddata Qur'ani ne. To kaga wannan kuma ai kidnapping da bai fara daga kudancin Najeriya ba. Ai an arewa ba san kidnapping ba sai daga baya. Ma'ana kudancin Najeriya sun fi ma Qur'ani kenan. Shi yasa suka riga mun fara kidnapping. Abun na rashin hankali da gaba da Qur'ani, duk ko kunyan Allah da Annabi ba a ji. Wai duk masifa da bala'i sai a ce Qur'ani ya fara kawo shi. Duk bala'i a arewacin Najeriya yau Qur'ani ne sababin bala'i. Halada ba Qur'ani a arewacin Najeriya da mun zauna lafiya. Wataƙila shi sa Plateau tafi ko ina zaman lafiya da yake ba musulmi, saboda ba su da tsangaya. Wataƙila shi sa Benue tafi zaman lafiya a arewa saboda ba su da tsangaya, ba su da Qur'ani. Haka za a ce Benue tana zaman lafiya ne? Shi yasa Taraba tafi zaman lafiya da yake Taraba ba tsangayoyi. Wuraren Wukari da Ibin na ai da yake ba tsangaya sun fi zaman lafiya ku. Wani hankali zai kama? Da Allah ya daina faɗa da Allah kai tsaye irin wannan. Wallahi faɗa da Allah asara ne, ba zai yi ba.
Na'am, to yanzu dama abin da muke tunani, kaga abu ne da ake ta cece kuce ga almajirai a kai su wannan garin, a ce almajirai ke da coronavirus, an kai almajirai kaza suna da, wanda mun san ƙarya ne, tunda almajiri shi bai taɓa fita ƙasan waje ba bare ya je
Ya je ɗauko coronavirus, yawwa.
To amma kuma duk da haka, tunda ai shi zamani yana zuwa da abubuwa da yawa, wanda kuma yanzu idan zamani yadda mu musulmi alhamdulillah muna da masu kuɗin Afirka a wurarenmu da jihohi.
To sai a gyara abin ba.
Me ya kamata a yi? Ko wani shawara kuke, ko kuma akwai
Abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi, duk inda suke, ba akwai makarantun da gwamnati ta gina ba? Gwamnatin da ta gabata babu jihar da arewa ba ta gina makarantar tsangaya ba. Boarding da wurin kwana da komai. A inganta su mana, a musu hukuma. Yanzu 'yan Niger Delta fa kisan mutane fa da bindigogi ba, manyan makamai. Amma me aka musu a ƙarshe? Kaga ai commission aka musu, aka musu ministry. Amma almajirai ke ba su da gata, su sai aka ce a murƙushe su ne kawai shine solution. Wai duk wanda ɗauki makami sai a ce to wannan a girmama shi a masa hukuma. Wanda kuma wannan kanto tunda dan Allah yake nema a murƙushe shi. Haka kama ana encouraging mutane su zama 'yan tashin hankali saboda su samu haƙƙinsu. To kamata yi da sai wancan makaranti da aka yi su a inganta su, an inganta su, a ɗauko malaman kowane gari ɗin a bayar a hannun makaranta. Ga boarding ɗinsu, ga komi, a yi tsari wata gidauniya, misali a ce a in Dangote yana da Dangote Foundation, ya riƙa akwai abinci da zai riƙa kawo kai tsaye abincin, yadda ma ba za a yi cuwa-cuwa ba. Buhunan abincin za ka kawo tsangaya a ajiye, ka gane magana na? Tun dama yana sai da shinkafa. Idan kamfanin BUA zai ba da taimako, shi ma abincin za a ɗauka a kai tsangayoyin kansu. Ana gane wannan? A girka da gaskiya da amana, wanda aka kama ya ci abu na ɗinsu a haɗa shi da EFCC a hukunta shi. Wanda ya cinye musu shinkafa ko cinye musu kuɗi na almajiranci. Ko da ma ba a gwamnatance ba, yadda ka faɗa masu kuɗin namu, tun da yanzu da aka coronavirus ba sun babba da gudunmawa ba? To gudunmawa nan da irin wannan ɗin a tsangayoyi su bayar ana yi. Amma ban ga ta inda almajiri ya dami gwamna ba.
Har da gwamna zai ce shi matsalansa almajirai a jihar shi, tunda ko bara unguwan gwamna bai zuwa. Na ɗauka gwamna zai ce kidnapping ne matsalansa. Kuma kowane gari ka ji a Najeriya, wallahi sai ka samu ɗaruruwan yaran da ba sa karatun Ƙur'ani, kuma 'yan wani gari ne ko ba su sana'a, amma ba a ce a kama su a mai da su garin su ba, saboda me? Sun yi sa'a, ba abin da ya haɗa su da Ƙur'ani. Suna ba abin da ya haɗa su da Ƙur'ani, ba su yi laifi ba. Kaga maganan ba ta da alaƙa da rashin sana'a kuma ka baro garin iyayenka. Har mata masu zaman kansu, mata masu zaman kansu ba a rufe gidajen zaman kansu aka kama su aka mai da su jihohinsu ba. Sai aka ce ai sana'a suke kuma yan wasu jihohin, ba ce a mai da su jihohinsu ba. Wannan ba laifi, tunda ba Qur'ani suke nema ba, ai ba komai, suna sana'a ne. Ban taɓa ga wani masifa da ya samu jama'a mu ba.
A to Sheikh, dama mu abin da muke tunani, kamar mu ɗalibai da kuma muke da interest, muna da ƙoƙari mu gani idan misali akwai wani platform da kowa zai iya ba da gudunmawarsa, ya kasance karatun ya zama ko da ana yi iya zama ce akwai tsari, kuma duk lokaci wata ma'aikacin
Dakta, ina gaya maka wannan ko za mu yi saboda a kaucewa abin da aka saba a Najeriya na corruption. Kana jina da kyau? Halo? Kana jina kuwa? Zai yi. Ka san Najeriya ga ma zargi yayi yawa. Yanzu da za mu ce kai za mu riƙa tara kuɗin nan ka riƙa kaiwa, to ko kana da gaskiyan kana kawa, daga ran da ka canja mota sai mu ci a kuɗin almajirai ka sata, daga ran da ka gina gida mu ci a kuɗin almajirai, daga ran da kuma daman kai faɗan kasuwa ne, daga ran da kai wani abu na ci gaba ce ai daman tun da aka tara masa gudunmawar almajirai daga ran ne ya fara canja motoci. Kaga ai masifa ya faru. Dole ne ya zama akwai high level na transparency. Kana ji na kira transparency da Hausa ba, wato a yi shi a buɗe kowa ya gani. Dole ya zama tsari ne wanda in muka yi na taɗawa'a ne muke so mu yi, in muna da platform misali muka fito da shi, mu je tsangayoyin ya zama kayan muke kawowa, ga muna ɗauka da kyamara live. Yanzu yadda muke magana na live ana gani na da kai, ya zama haka aka gan mu, mu karanta wa jama'a list. Dr. Ahmed Shehu ya ba da kaza, Dr. Abubakar Tom ya ba da kaza, Dr. Wani injiniya ya ba da kaza, wani ya ba da kaza. Jama'a kun gani. Hannu a filin Arfa ya ce na isar da saƙon Allah, jama'a kun shaida, eh Allah ka shaida na isar. Mu ma sai mu irin wannan. Jama'a kun shaida saƙon ku mun isar, to mu ci Allah ka shaida mun isar da saƙon jama'a da aka ake mu ji almajirai gashi. Tsangaya malam wani mun raba kowanne, muna da statistics na adadin ɗalibai na kowace tsangaya. Mun raba abincin nan, mun kai abincin nunan ne, ka san ba za a yi corruption ɗinsa sosai kamar kuɗi ba. Ka gane magana na? Ɗan kuɗin aka sayi abinci aka kai abinci, abinci wawa za a ci dole yin ba maganar corruption kuma. Daman za ka yi abinci ci kawai za a yi. Duru idan za mu haɗa ne mu ce za mu tara mu sayi gonjo ko kayan sanyi, mu je mu ƙirga yaran nan, mu je ko mu sayi yadi mai sallah, mu je a yi wannan inda za mu yi wannan, alhamdulillah. Kar ma mu jira wani ko 'yan siyasa ko na mu tattara mu ya mu ɗin da albashi ta ɗauwa 'yan kasuwa cikin mu, mu je mu yi. Idan muka yi mun yanzu kuna ga wanda ba suke ba, za ka ƙungiyar da ba musulmai ba ne, wani mai kuɗi a ƙasashen tura za ga ya ɗauko wannan yana rarrabawa. Mu siyo mu zo mu ba wa yaran nan, mu ajiye abinci ga matan malam, ga abincin da za su ci, shi ma malam ɗin a kula da shi da cefanansa, tsangayen a kula da su, yaran gari ko su kai makarantarsu a taɗawa. Abin ne zama wani tsari ne, buɗaɗɗen tsari na tsaraici a ga iya kuɗin da aka samu ga abin da ake bayarwa. Duk da tsangan suke su yi ta karatun ƙur'anin su. A matsayin mu na muka je muka yi boko, a zuwa yi yadda za a integrating, a kawo misali, a kawo malami. Ba wai za mu canja makarantu su zama na boko ba ne, a sai dai mu ɗauko madojin da ake koyarwa a boko ɗin mu saka a nan. In aka saka abin da ake nema yaro ya samu universal basic education ya samu, bayan ya haddace Ƙur'ani da allo zai ɗora kuma yana karatun zaure. Kaga yayi hannu biyu kenan. Wannan karatun addini na cin na ibada ne, ba na saidawa ba. Shi na Ƙur'ani an yi dan Allah ne, na abinci muka yi shi don mu iya zama a duniya lafiya lau cikin mutunci da daraja.
To idan aka ce tsari ne wanda yake buƙatar tattaunawa a natse, saboda koya ka fara abin ya felin to ya lalace kenan. Kuma an sha yin irin wannan attempt din, jama'a rashin gaskiya yayi yawa, rashin yarda da juna yayi yawa, komai yayi yawa. So abu ne wanda yake buƙatar sai an zauna an nutsu an fidda tsari. Duk inda aka ga wani abu zai ɗan rufe a fitar, ya zama tsirara ake abin. Sai ya zama in za a yi kuma ya zama gama gari, kowa ya kawo taɗawu'ansa, kuma za a riƙa fidda financial report duk wata ana sharing iya abin da aka samu duka tsirara gashi. Da kuɗin kuma kuɗin ba za su fita ba sai wani da wani sun sa hannu, kuma sai an tsaya an daddale me za a yi da shi da sauransu. Ina ganin watakila Allah ya kawo maganin abun ne ma yasa hakan yake faruwa. Yawanci Allah yakan kawo maganin abu ne ta hanyar matsala. Shi Allah komai mai kyau ne.
Na'am Sheikh, mun gode sosai. Saura minti 6. Tambaya na ƙarshe, ko kuma zan ce shawara da za a bamu kamar mu 'yan boko. Da yake yawancin mu ba ilimin addini muke da shi da yawa ba. To me ya kamata a yi, ko kuma me ya kamata, wata shawara ne za a bamu saboda mu zama ba mu yi hasara ba, mu samu na addinin da yawa ba?
Shi dama ilimi, shi ilimin addini daɗinsa, Dr.
Ko mu samu
Abubakar Tom, ba a makara masa. A lokacin da Alkurani ke sauka, ko wanda shekarunsa ma ya girmi shekarun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da 'ya'yansa, amma bai tuna to yanzu na riga na girma sai dai in ba da yara na su shiga. A'a, sai aka yi tsarin da magidanta suna iyawa suna karatun Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna neman abinci. To ina ganin sai mun damun raya wannan tsarin. Akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Sahih Bukhari daga Sayyidina Umaru, Allah ya kara masa yarda. Umaru ya ce kuntu ana wa jarul li min al-ansari natanawabu nuzula ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mun yi alƙawari da wani makoci na balansari, muna karɓa karɓa na zuwa zauren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaukan karatu. Misali zan tafi neman abinci yau, shi zai jefa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yayi sallah zuwa ba zai dawo gida ba shi. Sai Annabi ya ce sai da safe, sai ya shiga da daddare. Duk abin da ya faru a fadar na wahayi, hatta kalar rigan da Annabi ya saka sallallahu alaihi wasallam, kai ko barkwanci aka yi a wurin, ko wani ya ba da dariya zai zo ya gaya mun me aka yi. Duk abin da ya faru da aka yi abin wani irin me wani ya fiska Annabi ta yi, ya nuna jin daɗi ko an ɓata masa da ko duk ya haddace. In na dawo gida neman abinci na sai ya biya mun duka, ni kuma gobe ni zan je neman fada na sasa, shi ko tafi neman abinci. To yanzu kun ga mu ba mu da uzuri, muna da wannan facilities din yanzu gashi ni da kai ba wuri ɗaya muke zaune ba, muna waɗansu ma daga Najeriya ga sunan su injiniya ga su wannan da sauransu, ina kallon su, ga mutane a Facebook daga ƙasan waje. Kaga muna da daman yau ko tsangaya muka ce za mu buɗe online tsangaya, za mu iya buɗe ta na karatun Ƙur'ani na ƙira'a, wanda bai haddace ba kuma ya haddace a haka irin wannan Zoom ɗin. Kowa ya ba da haddan tilawan da ya yi, a ji in yayi a masa gyara, a ce ya koma ya gyara, a ɗora masa. Muna iya buɗe tunda sun tarwatsa mana tsangayan yanzu, sun kori alarammomin, to sai mu buɗe irin ta wannan wurin, mu ga ita kuma ya za su yi da mu, ko ita ɗin ma zo su kore mu, su ce su ma a tarkata mu a samu a mota a mai da mu garin mu.
Ai tax din mu Sheikh. Maybe a nemi haraji.
Eh?
Maybe a nemi haraji.
Haraji da facilities su muke amfani, ai ba nasu ba ne wannan na turawa ne.
To alhamdulillah Sheikh, tambayoyin da sun kare kuma saura minti 3.
Allah ya kawo abin da sauƙi yanzu, ko alluna ko da allon muna iya yin karatu, mu kira'an Warshi, kira'an Nafi'ul Madani riwayan Warshi, ko kira'an Asim Al-Kufi riwayan Hafsu, mu yi hadda da komi, mu yi tafsiri, mu san fasar an. Ina nufin ba tafsiri wanda nake muku haka ba fa, tafsiri na ɗalibtaka na karatu wanda kai ma zaka iya. Misali tattafan hadisi, misali na fiqhu, misali na koyon larabci, luga, nahu, saraf, yadda zaka samu communication tsakaninka da saƙon Allah. Ya zama in ka buɗe Qur'ani kai ma kanka kana gane me Allah ke nufi cewa a nan wurin, ko baka gane duka ba dai ya zama akwai communication tsakaninka da nassin Qur'ani da kuma nassin hadisi.
Sheikh, mun gode.
So
Yanzu saura minti 3, tambayoyin dai a nan za a takaita.
muna da makaranta da muke, muna da makaranta online, makaranta na WhatsApp, muna da kuma wacce muke na, muna da platform a Facebook, Darut Ta'lim.
Ai za mu so mu yi joining Sheikh saboda nan gaskiya kan.
To duk waɗannan za mu iya jona mu ɗora wannan, sai mu fidda tsari. Kuma wannan Zoom ɗin ma Shi ma mafita ne wanda za a fidda tsari, a zauna a yi karatu, kowa ya yi bita, mu ware filin tambayoyi, mu ware kai, mu riƙa faɗakar da kanmu ko nishaɗi muke son yi. Akwai nishaɗi a addinance, ba nishaɗi a fasikance ba. Misali, ya nafsa wai sahabbai ya suke su yi nishaɗi ne? Me yake faranta musu? Sai sun kalli nishaɗi. Me yasa ba za mu riƙa abun irin tsarin da suke ba? Suna da lokutan da suke na nishaɗi, suna dariya, suna farin ciki, ko kullum a ɗaɗɗaure suke suna jiran lahira kawai? Misali wai a don mu gane cewa ba wai sai mun zama shashashu sannan mu ji daɗin duniya ba.
To insha Allah Sheikh, tambayoyin sun ƙare kuma saura minti 2.
To insha Allah.
Lokaci ya ƙare.
To alhamdulillah, sai mun sake deciding wani lokaci insha Allah ma saka wani abun kuma.
Insha
Insha Allah. Salamu alaikum, masha Allah, sai an jima ki.
Ai addu'a dai ko Sheikh?
Eh, bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, arrahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah.
Mun gode sosai Sheikh, Allah ya taimaka.
Masha Allah Yawa.